Assalamu alaikum warahmatullahi abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafinmu mai suna Ƙanina Ne, inda muka tsaya a littafi na 8 idan ban manta ba, yayin da za mu tashi a littafi na 9. Kar a manta a danna mini subscribe a kuma danna mini like. Ci gaban labarin. Ya ce, "Kin yi kyau, baby," ya faɗa yana mai ƙara matse ta a jikinsa. Ita dai Yasmin ƙoƙarin ƙwatar kanta kawai take, amma ta kasa. Hakan ya sa ta saki jikinta tana jin abin da yake mata. A hankali ta ce, "Please ka sake ni, aiki nake." Sassauta mata riƙon yayi ya ce, "Uhum, sweetheart." Ta ce, "Please Mahmud." "Shh, ni dai ki bar ni na ji ɗumin jikina," ya ce mata. "Matata, tunda ba za a bani haƙƙina ba." Bata ce komai ba sakamakon wani irin salo da yake mata a rayuwarta da ya sa ta kasa taɓuka komai sai ajiyar zuciyar da take saukewa a ɓoye. Sun daɗe a haka kafin a hankali ya janye ta daga jikinsa. Cikin wani irin murya ya ce, "My Yasmin." A hankali ta ɗaga da kanta ta sanya ƙwayar idonta cikin nasa. Sun ɗauki 5 minutes suna kallon juna su kafin ta janye nata idanun ta sunkuyar da kanta domin ba za ta jure ganin ƙwayar idonsa ba. Idanu ya zuba mata yana kallon ta, ganin bai da niyyar fita daga kicin ɗin ne ya sa ta ci gaba da wanke-wankenta. Shi ma hannu ya sanya suka fara yi tare yana kallon ta har suka gama. Ta jere komai suka fito a tare ta wuce bedroom ɗinta. Shi ma ya wuce nasa bedroom ɗin shiryawa domin yana son ya je ya gaida su Kakus. Toilet ya wuce ya sake wanka ya fito ya shirya cikin shaddarsa, riga da wando milk color, ya sanya hula milk mai adon golden sai agogo gold. Sosai ya yi kyau. Sai ƙamshi yake zubawa. Wayarsa ya ɗauka da key card ɗinsa ya fito. Bedroom ɗin Yasmin ya wuce, yana zuwa ya buɗe ƙofar ya shiga. Zaune ya same ta saman bed ɗinta tana waya sai dariya take. Kallon 5 second ta masa ta ɗauke kanta ta ci gaba da wayarta. A ranta kuwa tana tunanin ina za shi ya ci uban ado haka. Zama yayi yana jin ta har ta gama hiranta ta kashe wayar, da alama da ƙawarta Khadija take magana. Ya ce, "Ni dai fita zan yi, me kike so na taho miki da shi idan na dawo?" Ta baki ta yi ta ce, "Ba komai." "Haba amaryata, wannan haɗa fuska haka, ko dai baki so na fita?" Ita dai shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "Tom shikenan, na taho miki da wata kazar amarcin ne?" Harara ta ɓalla masa, ya yi murmushi tare da ficewa daga ɗakin. Kamar ta tambaye shi ina zai je, amma girman kanta ya hana ta magana. Kwance ta yi tana tunanin abin da ya faru ɗazu. Lumshe idanuwanta ta yi, gaba ɗaya mood ɗinta ya canza. Mahmud kuwa parking space ya wuce ya ɗauki motarsa ya fita daga gidan. Driving yake hankalin kwance har ya iso gidan. Horn ya mai gadi ya buɗe mishi gate ɗin ya shiga. Bayan ya yi parking ya wuce part ɗin Kakus, da sallama ya shigo falo. Kakus da ke zaune saman kujera ne ta amsa sallamar tasa tana washe baki ta ce, "A'a, wa nake gani haka kamar angona?" Murmushi kawai yayi ya zauna saman kujera da ke facing ɗinta. Ya ce, "Ya kike matar, da fatan kina lafiya?" "Lafiya ƙalau alhamdulillah, ya Yasmin?" "Tana nan ƙalau, ta ce ma na gaishe ki." Murmushi Kakus ta yi ta ce, "Ina amsawa." Hira sosai suka yi da kaka har aka kira magariba. Ya yi alwala ya fito masallacin. A can ne suka haɗu da su Abba da Dadi suka gaisa har isha kafin suka dawo tare. Part ɗin su Ummi ya fara zuwa ya gaishe su kafin ya wuce na Anti Amarya domin ya fi shiri da ita. Sosai suka yi da hira da anti har ƙarfe 9 kafin ya sallame ta ya wuce part ɗin Kakus. Ita ma ya sallame ta ya mata sallama ya fito. Hanya ne ya tsaya ya saya mata kaji guda uku da ice cream da Hollandia. Ya dawo da sallama ya shigo falon ya ajiye ledodin ya yi ya wuce bedroom ɗinsa. Yasmin kuwa chat ta yi ta yi har magariba ya yi ta miƙe. Ta shiga toilet ta yi wanka da alwala ta fito ta yi sallar magariba ta jira har aka isha'i ta kafin ta miƙe ta zauna gaban dressing mirror ta shafa cream ɗinta da turaruka ta masu sanya ƙamshi. Wardrobe ta buɗe ta ɗauki sleeping dress ɗinta milk color, riga zuwa iya gwiwa, ta sanya sosai ta mata kyau. Saukowa falo ta yi ta ci abincinta ta yi ta gyara komai ta koma bedroom ɗinta ta kulle tare da zara key ɗin ta ajiye saman center table. Ta wuce toilet ta wanke bakinta ta dawo ta bi lafiyan gado. Ba a ɗauki lokaci ba bacci ya Gaba da ita. Ɓangaren Mahamud ma shiryawa ya cikin kayan baccinsa, sai ƙamshi yake zubawa. Ya fito daga falo bai sami kowa ba. Kai kawai ya girgiza, ya ɗauki ledojin ya kai kicin, wanda zai ci kawai ya ɗiba ya zo ya ci sai da yayi nak. Tare da miƙewa ya haura sama ƙofar bedroom ɗinta ya murɗa, ya ji shi gam gam. Murmushi kawai ya wuce bedroom ɗinsa ya yi brush tare da ɗauki extra key na ɗakin Yasmin ya fito. A bakin ƙofa ya sanya key ɗin, ai kuwa ya ci sa'a ƙofar ta buɗe. Murmushi ya saki ya shiga ɗakin ya kulle. Hango ta yayi saman tsakiyar bed ɗinta tana baccinta hankali kwance. A hankali ya haura saman bed ɗin ya janye blanket ɗin da ta rufe da shi. Numfashi ya ja mai ƙarfi, nan take jikinsa ya fara rawa sakamakon idanunsa da suka arba da lallausar suran jikinta da ya kusa zautar da shi. Ga rabin breast ɗinta duk a waje. Wani miyau ya haɗiye mai daɗin gaske. A hankali ya fara shafa santala-santalan cinyoyinta har ya kai saman boobs ɗinta. Janye yaloluwar rigar ya fara shafa boobs ɗinta, ya shiga murzawa yana zagaye su a hankali. Wani irin tura masa shigaba ta yi tana mai ƙara miƙa mai kyau. Nan fa Oga Muhammad ya ƙara zaucewa, nan take ya sanya bakinsa ya fara tsotsa. To masu saurare na, zan dakata a littafin mu nan, a yi haƙuri da shi.